Jama'a masu sauraron mu da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da ku a ci gaba da tattaunawa da muke yi da shahararren malamin nan na addinin Musulunci da ke jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya, wato a Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Bashar Fili. A yau muna 10 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta yi daidai da 2 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Sunana Bashar Muhammad Dangi. To madalla, algafarta malam, assalamu alaikum, barka da sake kasancewa da kai a ci gaba da wannan tattaunawa da muke yi.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ine maka barka kuma ine mu sauran al'umma barka.
To madalla.
Waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu.
To madalla, muna godiya sosai malam. A tattaunawa da muka yi ta ɗaya da biyu, kayi bayanai masu ɗimbin yawa kuma masu ma'ana na ƙoƙarin jawo hankalin al'umma su san halin da ake ciki, musamman ma abubuwan da suka shafi rayuwanka. To a tattaunawa da muka yi, akwai mutanen da suke ƙorafe-ƙorafe dangane da wata amsa da ka bayar cewa a abubuwan da kake yi suna da alaƙa da rashin ƙila baka kwangila ko kuma ƙila baka wani muƙami a cikin gwamnatin jihar Sokoto. Muna son mu ƙara jin ƙarin bayani daga gare ka domin ka warware wa masu saurare da kallon mu zare da abawa dangane da wannan lamari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na.
Wato wannan tambayar an yi mai ita can farko. Sai zan hankali na ya ɗauku zuwa ga wani ɓangare na tambayar.
Na. Haka.
To amma yanzu zan fito fili in bayyana ma mutane domin su sani.
Na.
Na farko dai game da kwangila, ni ba ɗan kwangila ba ne. Ban taɓa kwangila ba ga rayuwata. An yi gwamnatin Bafarawa, an yi gwamnatin Alu, an yi gwamnatin Aminu, ga kuma gwamnatin Ahmadu.
Na.
Ko luddi ban taɓa kwangila ba. A bani kwangila in kawo wannan luddayi na shan ruwa.
Duk da yi wanga na shan ruwa.
Ban taɓa ba. Don haka kaga bai yiwuwa a ce don gwamnatin Ahmadu bata bani kwangila ba, don shi ne zan yi wani abu, ko kuma don shi ne zan fito in zagaya in bi ƙauyuka ina haɗuwa da masoya muna addu'o'i. Sannan me ya haɗa addu'a da kwangila? Sannan duk addu'o'in da muka yi a ƙauyuka, an ji addu'a kwangila guda?
Na cewa Allah ya baka kwangila ko kuma Allah ya sa gwamnati ta baka kwangila.
An ji wannan addu'ar? Akwai wanda ya taɓa ji na irin wannan addu'ar? Don haka a aje kwangila a gefe.
To muƙami fa?
Shi ko ɓangaren muƙami, ni ne ban da buƙatar muƙami.
Na.
Ina rantsuwa da Ubangijin da ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An taya muƙamai da dama, amma na yi amfani da ciwo na janye muƙaman saboda ban su. Ni fa a rayuwata na fi son in zauna ban ɗauki alhakin kowa bisa kaina ba. Duk da wannan takarar gwamnan da ake ta maganganu da Ikirari cewa ina da niyyar yi, ikirari ne har yau.
da ikirari cewa kana da niyyar yi. Na'am.
Ba wanda ya ji na buɗe baki na ce mishi ni ɗan takarar gwamna ne ko ina takarar gwamna. A'a, mutane ne ke kirdado suna gani Ina yawatawa ƙauyuka da wurare da dama, don shi ne suke wannan.
Ma'ana hasashe.
Kuma ina jin su da kunnuwana.
Na'am.
Ina gani ga comment section. Sannan ina jin duk abin da mutane ke faɗi. Sai dai wannan nikan Nasabta shi da irin damuwar da mutane suke ciki na su samu canjin gwamnati domin su samu gwamnati wadda za ta iya yi musu abin da suke buƙata. Amma ni dai ban taɓa cewa ina takarar gwamna ba, ko ban taɓa cewa ina son yi takarar gwamna ba. Takara ko ta kansila ban taɓa cewa ina son in yi ba.
Allah ya kyauta. To algafarta malam, wace shawara ce za ka ba wa gwamnati domin ta dawo turba ta yadda za a samu ci gaba a wannan jiha ta Sokoto?
To, shawarwari ne waɗanda suke masu yawa. Idan dai gwamnatin jihar Sokoto tana so ta dawo da martabarta da kuma ƙimata ga idanun al'umma, to dole ne sai ta aikata waɗannan ayyukan da zan ambata da ma wasu waɗanda wasu masana za su iya ƙarawa. Na farko, dole ne ya zan su riƙa sauraren kukan jama'a. Menene buƙatun jama'a? Jama'a sun zaɓe su ne domin su biya musu buƙatocinsu. To ma dama dai buƙatocin ba su saɓa ba. To su riƙa saurare su ji ƙorafe-ƙorafe. Sannan su janye waɗannan da suke kewaye da su suna nuna musu komi daidai.
Ma'ana mashawarta.
Wato mashawarta, lalle lalle mutanen jihar Sokoto suna kuka, kuma kuka wanda duk duniya ko ina ana ji, suna kuka game da irin abubuwan da ke gudana a lokacin wannan gwamnati. Kukan da ba mu ji sun yi lokacin mulkin Baba Alu ba. Yanzu gashi mun ji suna yi. To don haka dole mu faɗi gaskiya. Ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
Kuma masu salon magana sun ce ɗaci gare ta.
Eh, ɗaci gare ta. Annabi ya ce qulil haqqa walau kana murra. Ka faɗi gaskiya ko da ta kasance mai ɗaci. Ya ce qulil haqqa walau kana alaika. Ka faɗi gaskiya ko da ta kasance a kanka. Yau ko ni a Ahmadu zan fito in faɗi wannan maganar. Cewa na yi kuskure saboda rashin sauraron kukan jama'ata. In ji menene matsalolinsu. In ji menene buƙatocinsu. Domin in san hanyar da zan bi in share musu hawayensu. Na biyu, adalci da kuma tsoron Allah. Dole ne gwamnati ta sa adalci gabanin ta zama gwamnati karɓaɓɓiya ga al'umma. Ya zanta daidaita tsakanin kowa da kowa, kada ta bambanta. Sannan a sa tsoron Allah cikin komi. Kwangiloli za a bayar, a sa tsoron Allah ciki. Wasu ayyuka ne za a yi, a sa tsoron Allah ciki. Kada a sa son kai. Sa'an nan a tabbatar da adalci, idan babbai laifi a hukunta shi kamar yadda ake hukunta ƙarami. Kada ya zamo babba na laifi ana hukunta shi, amma kuma ƙarami na laifi, babba na laifi ba a hukunta shi, amma ƙarami na laifi a hukunta shi. Ka je gidan kaso, gidan yari, prison, ka ga ɓarawon agwagwa ko ɓarawon kaza ko ɓarawon akuya. Amma ga ɓarawon biliyan 10, ga ɓarawon biliyan kaza yana yawo cikin hurriya, cikin jin daɗi.
Ƙila ma ana mishi jiniya.
Ƙila ma ana mishi jiniya. To kaga irin wannan, babu shakka duk gwamnatin da ta ɗauki irin wannan salon lalle ba za ta ci nasara ba. Wannan gwamnati sunanta rusasshiya. Kuma Allah ba zai taimake ta ba. Na uku, Gwamnati ta mai da hankali kan lamuran tsaro, saboda muna cikin wani mummunan yanayi wanda jihar Sokoto yau ana so a maishe ta kusan ma ta fi ko'ina rashin tsaro.
Subhanallah.
Da ana cewa Zamfara. To yau rashin tsaron sannu-sannu yana kawo gurare daban-daban. A shekaran jiya ma wani ƙauye na Gidan Ƙaya, wanda mun zo mun yi addu'o'i a ciki, sai da aka kai musu hari. Yau da safe na shirya in je asibiti domin in dibo su, in biya kuɗin ayyukansu, in kuma ba su kuɗaɗen abinci waɗanda suka samu rauni daga cikinsu. Sai aka ce ai mutum biyu ne. Ita dai wata tsohuwa wadda aka harba, Allah ya karɓe ta.
Allah ya ji ƙanta.
Shi kuma wannan namiji ya samu sauƙi, an sallame shi. To ina jajanta ma mutanen Gidan Ƙaya. Haka ma an shiga Shagari. Ina jajanta ma mutanen Shagari. Nan ƙauyukan nan na gefen Yabo gabaki ɗaya yanzu suna cikin ɗarɗar. Sai ka tara da Isa da Sabon Birni, ka tara da Gwaranyo da Raɓa, ka tara da Tangaza da Gudu, ka tara da Binji da Silame, ka tara da Kebbe, ka tara da Dange Shuni, Tureta, ka tara, ka tara, ka tara. Kaga mutane na cikin tashin hankali. Wasu bisa itace suke kwana, wasu kuma dole ne sai sun kewaye gari da bindigogi suna tsaron kansu. Idan gari ya waye, sa'an nan su koma su kwanta. Wasu a zo a yi musu kisa na ƙare dangi, wasu a yi musu wulaƙanci, a yi ma matansu fyaɗe, a yi ma 'ya'yansu fyaɗe gaba idonsu. Mutane suna cikin tsananin tashin hankali. To bai kamata a ce gwamnati ta mai da ma komi hankali face wannan lamari na tsaro.
Na'am.
Domin ko shi ne muhimmi a ga cewa al'umma ta zauna lafiya tukun gabanin a fara tunanin wasu shirye-shirye ko kuma kawo wasu abubuwa na ci gaba.
Haka. To Allah gafarta malam, idan mai saurare ko mai kallo ya duba, kamin ka je ga shawara ta gaba da za ka ba wa ita gwamnati ta duba. Idan a wasu akwai masu cewa gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta, tana iyakacin ƙoƙarinta dangane da abin da ya shahi matsalar tsaro. Shin ina ya kamata a ɗinke bakin zaren?
To, da yawa suna cewa gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, amma mu muna ganin ba ta yi. Da tana iyakacin ƙoƙarinta, ire-iren su Bello Turji, waɗanda ba su iya ƙera bindiga ba, waɗanda ba su iya ƙera komi ba, ba zai yiwu a ce sun buwaye sojojin Najeriya ba, wayanda suke da budget na tsaro duk shekara 1.3 trillion naira, ga jiragen sama, ga sojoji na ƙasa, wayanda suke zuwa wasu ƙasashe su kwantar da su kwantar da tarzoma, waɗanda aka yi ma shaida da cewa sojoji ne waɗanda suka karɓa sunan soja A duniya baki ɗaya.
a duniya baki ɗaya.
Yau a dawo a ce sun komo su Bello Turji, su Dogo Gyaɗe, suwa suwa 'yan ƙwarorin mutane waɗanda har waya ake yi da su, a ce sun buwaye gwamnati. Yanzu da za ka yi waya ka ɓaci wani, za a yi tracing ɗinka, a kama ka. Amma kuma suna waya da mutane, suna rayuwarsu da suke so, ko mutanen garuruwan suna faɗa mana suna shigowa, wata ran su yi sallar Juma'a, wata ran su yi sallar Idi tare da su, su yi komi da su.
Sannan a ce mana kuma gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Fi sabilillahi, masu irin wannan maganar kai dai suna faɗin sauransu ne kurum. Yana yiwuwa akwai wani abu wanda suke fa'idantuwa da shi daga hannun gwamnatin wanda ya hana musu faɗin gaskiya.
To Allah ya kyauta, Allah gafarta malam. Sai kuma shawara ta gaba, wace shawara ce wannan?
To, shawara ta gaba shi ne bayar da wadatattun ruwan sha ga al'umman jihar Sokoto. Domin fi sabilillahi al'ummar jihar Sokoto muna cikin matsalar ruwan sha, wanda wannan ya kawo rashin lafiyoyi daban-daban, kuma nan gaba zai iya jefa jihar Sokoto cikin annoba. Akwai rashin lafiya ta typhoid wadda ake sha cikin gurɓataccen ruwa. Akwai rashin lafiyoyi na kwalera wanda ake iya sha cikin gurɓataccen ruwa, waɗanda ba a san inda aka ɗebo su ba, masu kura ne ke tura ruwan suna sayarwa. Kuma suna sayarwa ma da gadara, sai sun so su sayar ma, sannan su sayar maka da tsada. Alhalin gwamnatin jihar ku tana da gidan ruwa kuma tana da ikon ta saka ruwan. Domin kwana 100 na farko muna farin ciki, muna taima gwamna addu'a, in mun yi sallah mu yi mai addu'a, in mun yi azumi mu yi mai addu'a, Allah ya saka mishi da alheri, saboda ga ruwa mun ga sun zo lafiya lau. Amma daga baya sai muka gaba yau ba ruwa, ba labarin ruwa. To dole gwamnati ta samar ma al'umma tsaftatacci kuma wadataccen ruwan sha domin mutane su amfana, sa'annan a magance irin cututtukan da za a iya samu idan mutane na amfani da ruwan masu kura waɗanda ba a san inda aka ɗibo su ba.
To, muna tare da kai malam.
To, sai shawara ta gaba. Gwamnati ta ci gaba da gyaran cibiyoyin lafiya kamar asibitin specialist, asibitin Murtala da sauran cibiyoyin lafiya da suke cikin ƙauyuka. Ta yadda mutumin Sokoto idan bai da lafiya bai da buƙata ya ce sai ya je wata private clinic.
Ma'ana asibiti mai zaman kanta.
Ko kuma a ce sai an ɗauke shi an kai shi Abuja ko sai an ɗauke shi an kai shi ƙasar waje. Yanzu duka manya gaba ɗaya wanda bai da lafiya bai ya ɗauka ɗa ne ya kai specialist hospital da Sokoto. Asibitin Ingila aka yi da shi, ko a yi Egypt da shi, ko India, ko wata ƙasa can daban, wadda ba fin mu ta yi ba. To dole ne gwamnati ta dawo ta gyara waɗannan asibitotan namu, ta maishe su world standard, ta yadda na waje ma zai iya shigowa ya kawo mara lafiya, ya zama wata hanya ta kuɗin shiga ga gwamnatinmu. Sa'an nan mutanenmu su samu ingantacciyar lafiya, ta yadda waɗannan cututtukan da suke ta kashe mu, suke ta halaka mu kullum safe, za a samu shawo kansu ko kuma a rage su. Amma yanzu in ka shiga specialist, ai maimakon ka samu magani, ai wata cuta ma za ka ƙaro.
Subhanallah.
Za ka ga mutane nan kwakkwance. Sannan wannan kiran kuma har ga masu hali, su ma su riƙa shiga suna taimakawa. Akwai wanda ciwo ne ₦50,000 ne, amma yana kwanci, mata ta na zaune, ɗiya ne na zaune, ba mai hali, har Allah ya ɗauki rai ne, ba wanda ya taimake shi. Kun ga irin wannan zai sa su ma su tashi su ga cewa ba su da wata zuciya ta su taimake kowa, saboda ga yadda aka yi musu.
Lokacin da suke neman taimako ba a taimake su.
Masha Allah. Amma idan ana taimako, za ka tarar da cewa kowane ɗan adam zai ji ga zuciyar shi cewa lalle ne ya taimaka. Lalle ne ya taimaka, saboda shi ma an taimake shi.
Na'am. Haka ne, malam.
Don haka kaga wannan gyaran asibitin wajibi ne ga gwamnati. Sa'an nan na shidda, tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa waɗanda suke da ƙaramin jari domin su samu jarin da za su iya tsayuwa da kansu. Mai ƙaramin jari za ka tarar da cewa in dai ba Allah ya taimaka ba, ɗan lokaci kaɗan ya cinye jari, sai ya komo cikin masu yawon bara. Ga mu nan da bara mabarata ga su nan ko'ina, har mutanen kudawan Najeriya ma almajiri suke ce mana, saboda wulaƙantawa, saboda ganin yadda mabarata suka yi yawa cikinmu. Sannan shawarar mai bara da shawarar ɓarawo iri ɗaya ce. Ka zo kana jin yunwa ba abinci, ka yi yawon bara baka samu ba, ai sai shawarar ka ta koma daidai da ta ɓarawo. Don haka ta tallafa ma masu ƙaramin jari su samu jarinsu ya faɗaɗa don kasuwancinsu ya faɗaɗa, sannan jihar Sokoto ta zamo cikin jihohi waɗanda ake bugun gaba da su ƙasar nan ta ɓangaren kasuwanci. Sa'an nan na bakwai daga cikinsu, koyar da samari sana'o'i. Maimakon a ba su su koma area boys,
Masu zaman banza a gari.
Zaman banza, wato 'yan daba. To gwamnati ta sa a kama su, a je a koyar da su sana'o'i daban-daban. Akwai aikin walda, akwai aikin fanica na gyaran kujeru, akwai aikin wuta, akwai aikin fulamba, akwai aikin fenti, akwai ga gina nan, akwai aikin POP, akwai ayyuka ga sunan na zamani daban-daban, ga sa tiles da dai sauransu. A koyar da su ta yadda za su iya fitowa su dogara da kansu, maimakon su ci gaba da wannan aikin na Na zaman banza da ta'addanci.
Zaman banza.
Wanda za ka ga yanzu akwai wuraren da ko kiranka an kai da waya ba ka ɗauka. Kana ɗaukar wayar wani na sara ma adda ko ya fitar maka adda ce ka kawo wayar. Sa'an nan gidaje ga su nan, duk wanda ya rufe gida da dare, ido ɗaya rufe, ido ɗaya buɗe, domin gudun irin abin da zai faru ko kuma in ce abin da zai biyo baya. Sa'an nan na takwas, gwamnati ta ƙirƙiri ayyukan ci gaban karkara. Domin gaskiya mun shiga ƙauyuka mun zagaya, mun ga akwai ƙauyuka waɗanda ba su ko san abin da ake kira gwamnati ba.
Subhanallah.
Babu wani abu wanda za ka gani wanda za ka ce gashi nan gwamnati ta yi musu. Kuma gwamnatin nan ana yin ta ne fa, ba fa yau ba jiya ba. Tun 1960 gwamnatin nan ta fara ta siyasa aka fara, har soja ya karɓa, aka zo aka ci gaba har aka kawo 1999 siyasa ta dawo, har ga mu yau 2025. 2025 ɗin ma muna cikin kwata ta ƙarshe, amma har yau ba su da ruwa, har yau ba su da asibiti, har yau ba su da makaranta inda za su sa yaransu. Wanda rashin makarantar shi ke sa yaran sun tashi sun girma ba su da aikin yi. Sun shigo birane sun ga gine-gine, sun ga mutane cikin wadata, sai su koma ƙauyuka su ɗauki makamai. In sun samu wasu ɓata gari Su ba su bindigogi su riƙa tare hanya. Daga nan sun zama armed robbers ko kuma ma su shiga cikin bandits. To zamanto a zanka yin ayyuka na ci gaban karkara. Su ma su samu nasu romon dimokuraɗiyya.
Haka.
Kada ya zamanto a manta da su.
Na'am.
Sa'an nan na gaba shine na tara ko? Samar da tituna a waɗannan ƙauyukan.
Na'am. Ma'ana titin da zai haɗa ƙaramar hukuma ko ƙauye zuwa babban birnin jiha.
Domin Masha Allahu barakallahu. Maimakon a dawo nan cikin gida ana ta ɓamɓarar tituna waɗanda lafiyarsu lau, to a koma can ƙauyuka a yi musu tituna, inda za su fi jin sauƙi da daɗin ɗauko abin da suka nomo su kawo cikin gari su sayar. Inda mu za mu fi samun sauƙin mu je mu ziyarce su, in wani taimako na ma mu kai musu, in wani agaji na mu kai musu. Inda in harkar tsaro ce, jami'an tsaro za su fi samun sauƙin su je su taimaka musu. To amma wani wuri in ka kalle shi, kai ka san da cewa rayuwa wannan wurin Allah dai ya sawwaƙa.
Akwai ƙalubale.
Akwai ƙalubale, ba titi, ba project, babu komi, babu wata hanya mai kyau. Ka faɗa wannan ramin, ka shiga cikin wannan ruwan. Akwai wani titi da muka je wa'azi. Wallahi motar mu sai da aka tallaba ta. Ba mu dawo ba sai wajen ƙarfe 1 zuwa 2 na dare. Tun lokacin akwai tsaro. To su ma ya zamanto su samu waɗannan titunan maimakon a yi tsaye cikin gari, a ce cikin gari za a yi ta tituna. To su ma fa 'yan jihar Sokoto ne kuma mutane ne, yadda muke da rai haka suke da rai. To su ma ya kamata ya zamanto a yi musu haka.
Haka. To Allah gafarta malam, ban sani ba lokaci yana ta hararan mu. Amma kamar alal misali idan wasu ko kuma wani ya ƙoƙarin cewa ai idan dambu ya yi yawa baya jin mai, abubuwa sun yi ma gwamnati nauyi. Mene ne ya kamata a ce su masu hannu da shuni ko kuma ya kamata a ce ita gwamnati karan kanta ya kamata ta yi domin ta faɗaɗa abubuwanta?
Wannan karin magana ta dambu in yayi yawa bai jin mai, karin magana ce kawai da yayi da Bahaushe ke faɗi don jin daɗin rayuwar shi. In dambun yayi yawa a sa mai da yawa. Zai jima. In ka ji an ce dambu ya yi yawa, mai ɗin abu bai isa ba. A zuba man da yawa. Ai akwai da za a zuba man ya fi dambun yawa. Sai ma an yi tsamar dambu cikin mai. Najeriya tana da wadata. An cire subsidy. An yi forex unification. An yi duk abin da ake yi wanda ake cewa za a samar da abin da zai ishi talaka. Ba ƙaryar da ba a faɗi ba. Don haka yanzu kaga a ce wai dambu ya yi yawa ba magana ba ce.
To madalla masu kallon mu da saurare, a nan muka kawo ƙarshe ita wannan tattaunawa da muke yi da shahararren malamin nan a arewacin Najeriya, Ashek Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Bashar Ɗanfili. Da fatar masu saurare wannan tattaunawa ta ilmantar da ku. Ku tarbe mu insha Allahu a tattaunawa mu ta gaba wadda muka yi mataki da ɓangare ko in ce sashi ko kuma part na huɗu da ikon Allah.